Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Lallai yau zan yi magana akan abubuwan da suke kawo bleaching ko kuma sinadaran da ake amfani da su a kamfanonuwa ko wajajen haɗa sabulai ko mayuka wanda suke saka bleaching. Da dama da yawa mutane ba su san asalin abubuwan da suke saka wannan canjawar fatar ba, sai su sai mai ko kuma sabulu. Yau zan yi bayani ko kuma zan kawo wasu daga cikin jigajigan sinadaran da ake amfani da su a wa'innan kamfanonuwan wajen canja yanayin fata ta mutane, yadda kowa ya sani cewa kuma bincike ya nuna wannan sinadaran suna da illa ga lafiyar mutane sosai, domin suna cutarwa kamar yadda ma'aikatar lafiya ta faɗa. So wayannan abubuwan da suke kawo wato shi ainihin bleaching ko kuma abubuwan da ake amfani da su a wannan kamfanonuwan wajen kawo bleaching su ne wanda zan lissafo a yanzu. Na farko akwai hydroquinone, na biyu akwai corticosteroids, na uku akwai kojic acids, na huɗu akwai azelaic acid, sannan na ƙarshe akwai mercury. Wayannan abubuwan guda biyar su ne jigajigan abubuwa ko kuma sinadaran da ake amfani da su a kamfanoni wajen haɗa wayannan mayuka ko sabulan bleaching. Yana da kyau mutane in sun je siyan mayukansu ko kuma sabulansu su ringa yin duba duk inda suka ga ɗaya daga cikin wannan sinadaran, to lallai su sani cewa wannan abubuwan suna kawo canjawar fata ko kuma bleaching. Kuma kowa ya sani cewa bleaching yana da illa sosai. Lallai yana da kyau mu tura wa 'yan uwanmu domin su gani su gane cewa ga asalin abubuwan da ya kamata su ringa dubawa yayin siyan mayamayansu ko kuma sabulansu. Har kullum ni ne naku Karat, na bar ku lafiya, sai an jima.